Bismillahirrahmanirrahim. Azal, babi na 30. Ya cire agogon da ke hannunsa haɗi da kai hannayensa wajen goshinsa ya rinƙa murzawa, ƙirjinsa na yi masa wani irin zafi, ƙwaƙwalwarsa na tafasa, hankalinsa gaba ɗaya tamkar ba nasa ba, duniyar kaf ta yi masa ƙunci fiye da tunanin bawa. A hankali ya sake kallon Shahid, muryarsa can ciki ya furta, "Ta yarda ta aure shi, Shahid, ta yarda ta aure shi." Daga haka ya ɗauko wayarsa ƙirar Samsung wacce ake ninka ta ya buɗe, sai ga hoton ƙunshi a hannun mace ya haska saman sikirin ɗin. A hankali ya shiga wajen message, ya buɗe ya miƙa wa Shahid, sannan ya miƙe tsaye ya saka hannayensa cikin aljihun wandonsa, ya rinƙa kai kawo yana ta faman kiran sunan Allah, don ya sani shi kaɗai ya isa ya sanyayar masa da zuciya a irin halin da yake cikin nan. Shahid ya karanta ya kai sau 10. Duk idan ya karanta kuma sai ya ɗago ya dubi Yusuf, sai ya sake karantawar. Ya salam, dama a gidan nan take? Dama a kusa da kai take? Shahid ya tambaya. Hakan ya sa Yusuf dakatawa ya ɗago idanuwansa ya zuba masa. Leɓensa kuwa ya yi jajir, ya tasa tsabar yacce yake dantse shi. Na san me za ka ce. Ya ina jin ina gani ko? Yusuf ya faɗa yana kallonsa, don ya sani sarai Shahid akan magana irin wannan kullum faɗa masa yake yi ya daina kiran soyayya azal, ya gwada ya gani babu abin da ya kai soyayya daɗi a gidan duniya. Amma sai ya yi murmushi ya ce baya cikin wannan gangancin, ko da ta tare sai ya sake ta. Ina zuwa, Shahid ya faɗa a zafafe ya miƙe da nufin fita. Yusuf ya yi gaggawar riƙo alkyabbarsa ya dawo da shi, yana duban sa a tausashe ya ce, "A'a please." Shahid rai ɓace ya ce, "Ka san kuwa a wane irin hali kake ƙoƙarin saka kanka? Ka san irin girman rikicin da kake ƙoƙarin nuna za ka iya yi? Waye kake son burgewa da nuna wannan halin? Mace ce fa, ina mai tabbatar maka ko da mutuwa za ta yi tana iya riƙe damuwarta a kanka. Ya salam, a kan me za ka bari ta aure shi? Don tana son shi." Yusuf ya faɗa da muryarsa da take nuna yana dab da gazawa. Sakin alkyabbar Shahid ya yi, ya juya ya nufi cikin bedroom ɗinsa. Ya buɗe wajen ajiyar magungunansa ya ciro na ciwon kai, ya buɗe firij ya ciro ƙaramin ruwa ya ɓalle ya haɗiye maganin, sannan ya juyo yana kallon Shahid da ya harɗe hannayensa yana kallonsa ya ce, "Idan ka ji ana cewa macen da ba za a iya aure ba gaba ɗaya ita ce, don da ka ganta a nan a kan kuɗi ko sai ta shaƙe wuyanka, dambe kuwa babu kalar wanda ba ta yi ba na gani, wanda na yi niyya ta ga na ga tana yi nake bari ta gani a lokacin da take yi, amma in faɗa maka ko a kwalar rigarta, kai dai halayya sak na rashin jin magana, amma ban taɓa jin haushinta ba don na san dalilin da ya sa take cikin wannan halin. Shahid tana da yaro, hakan bai taɓa damuna ba, da ido take min tatas, sai dai ka ji ina sauke ajiyar zuciya, kamanninta yacce ka san fulawa." Ya ƙarashe yana sauke ɗan murmushi haɗi da tattara girar goshinsa, sai kuma ya gimtse lokaci guda ya ce, "Na zata za ta ture, ɗan ƙofa saura minti ɗaya a ɗaura mata shi zan katse. Hakan ya sa wayar nan ba ta fita a hannuna sai yanzu da na baka. Ka ga shiru ba saƙonta ba kiranta. Da a ce ba ta son sa ko da kaɗan ne da ta lalata wannan auren nasu. Shi ya sa na ce ba zan taɓa yafe mata ba. Ta idasa saka ni yarda cewa soyayya ita ce azal ɗina." Shahid kasa furta komai ya yi, yana kallonsa ya cire rigar da ke jikinsa, ya nufi bed ɗinsa. A taƙaice ya ce, "Please, ka hana kowa zuwa inda nake. And wacce Hajiya ta aura min ta sauka ɓangaren ma. Idan na shirya raba gadona ta zo." Daga nan ya rintsa idanuwansa ya ci gaba da juyawa a saman gadon nan. Abu ɗaya yake son gani a gabansa a yanzu, ita ce, ya dube ta ido cikin ido ya ce nawa take so da har ta iya zaɓar kuɗaɗen can a kansa. Ta san me yake iya bata ko ya mallaka mata a duniya ne? Ta san shi ne me ya mallaka a duniya ne? Yana so a ce ya ganta ido cikin ido, ta faɗa masa shi za ta sake ba wani jikinta ba shi ba? Za ta iya zuwa ta ga wani ba shi ba? Ita ai ba yarinya ba ce, ba kuma makauniya ba ce. Ya tabbata a irin yacce ya karance ta ta jima da gane abin da yake ransa. Yarda ne ba ta yi ba bayan shi ya yarda da wanda yake gani a nata idanuwan. Wayyo Allah! Ya Allah, haka azabtar nan take? Ashe zafi ne da ita mai ƙarfin gaske? Rauda, ba zan taɓa yafe miki ba. Yake faɗa muryarsa a shaƙe, jikinsa kuwa ya kama hautsinewa da zafin zazzaɓi. Shahid, duk murnar da yake na auren abokinsa sai abin ya sare masa. Shi da a ce zai yarda.
Wallahi a yanzu-yanzun sai ta amsa sunan matarsa. Sai dai irin yacce ya ƙullace ta abin ya ba shi tsoro ainun, kuma a yanzu ba zai taɓa yarda a ce da shi laifinsa ba ne, ba ma zai ba da damar nan ba, in dai Yusuf ne, ba zai yarda cewar shi ne ya dace ya ƙwato ta ta yacce ita da kanta ba za ta ankara da ta shiga wajen da fitarta zai yi wuya ba, sai ga shi wani ya riƙe ta a lokacin da bai shirya rabuwa da ita ba. Hucin numfashi ya fitar da wayarsa ya yi wa Sarkin Bulala text, minti kaɗan sai ga shi ya shigo, ya duƙa kansa a ƙasa, bayan ya kawo gaisuwa wajen aminin ubangidansa, sannan ya yi shiru yana jiran saƙon Mai Damagaram. Sai da ya gama daidaita abin da zai isar ya ce. Ka tabbatar an hana kowa shigowa, ka je ka sanar wajen Hajiya Babba a sauke amarya a ɓangaren kakar marayu, ka sanar mata umarni ne daga uban marayu. An gama ranka ya daɗe, a huta lafiya, Allah ya ƙara nisan kwana mai wuƙar yanka, ya fita yana kirari, shi kuwa ya gyara zamansa ya shiga tunanin yacce zai yi da wannan jirgegen abokin nasa, yacce zai koya masa haƙuri da halin mata, ya kuma faɗa masa sai ana taro su, idan har aka ce za a yi da su yacce ake yi da namiji tsaf za su haɗa maka cutar da likita zai kasa gani, a zo ana maka ɗan turare ana faɗin ai jifa ne, bayan ba wani jifa, a bala'in mata ka afka. Saƙo na isa wajen Hajiya da gaggawa ta sa aka hau mota aka nufi gidan su amarya. A nan cikin gidan kuwa ta sa aka ba ta wayarta, ta yi kiran layin Ma ta sanar mata cewar ɓangarenta amarya za ta sauka, maza a shiga shirya mata wajen zama. A lokacin da aka sanarwa Ma sai ta rasa me hakan kuma yake nufi. Ɓangarenta dai ɓangarenta, sai ta shiga neman layin Yusuf ɗin, amma ba ta shiga, don Shahid na tura saƙon ya kashe wayoyin, don ya tabbata sai an yi ka je ka zo da maganar, don kuwa rigima ce wannan ai yake son saka mutane a ciki. Ganin ba ta samun layin sai ta saka alkyabbarta ta nuna wa 'yar uwarta tana zuwa, ta bi ta hanyar su da ke sada su da juna ta nufi ɓangaren Hajiya. Tana zuwa ta tarar da Hajiya ita ke taro, domin danƙam ana ta kai kawo tsofaffin 'yan gayu sun cika wajen Hajiya gaba da baya, sai sha'ani ake na kakar sarki da ƙawayenta. Bayan ta gama gaishe su sai ya je ɗakin Hajiya ta zauna, tana jiranta don ta gabatar da abin da ta zo mata da shi. Mintuna ƙalilan tsakani Hajiyar ta shigo, ta sha les ɗan ubansu da gold a wuyanta da hannayenta, har ga Allah ma sai da ta yi mamakin yacce aka yi ta iya jure shigar nan a jikinta, duba da shekarunta. Da matuƙar girmamawa ma ta ce, "Hajiya dangane da maganar sauke amarya a wajena ne, na ce me zai hana a same shi a ji dalilinsa, duba da yanayin yacce aka saba lafiya ƙalau ba a saba kawo amarya a sauke ta wani wajen da ba ɗakinta ba, kar a je wani abin ke damunsa ya yanke hukunci haka ya cutar wa 'yar mutane." Sai da ma ta dasa aya sannan Hajiya ta sauke ajiyar zuciya, ita ma abin a ranta sai dai ita kam babu abin da za ta iya yi a yanzu da ya wuce a bi abin da ya faɗi ɗin. Don haka da kula ta ce, "Kin gane, a sauke ta inda ya ce ɗin, tunda ya yi biyayyar nan aka yi auren nan, na fi so a bi shi a hankali har zama ya zaunu, idan aka watse sai ku tattauna, in ya yarda sai ta je can ɗin, in kuwa ya ƙiya sai ta yi zamanta a nan ɗin. Kina gani saboda kayan ɗakin can sai da na kiran mahaifinta da kaina, na ce masa ya dace ya tsawatar wa duk wani mai son sako min kace-nace a tafiyar nan, domin ba zai taɓa yiwuwa ba a saka shi surutu a kan abin da ya yanke. Da ya ce kar a zo masa da komai don gardama da nuna ana da shi sai da aka zo da shi ɗin. Ni kuwa na saka an sauke a can, don ba zan taɓa bari ya sani ba kam." Sosai ta yi mamakin wasu kalamai a furucin Hajiya, sai dai ba ta nuna ba, ta miƙe ta koma ɓangarenta ba tare da ta Musa ba. Amma abu ɗaya ta sani idan har ta same shi kafin a kawo matarsa, babu mai sauke mata ita a ɓangarenta gaskiya. Ta yaya za ta iya zama tare da sarakuwa? A'a kar ya fara yi mata haka. Ba ta son fitina ita kam su je can su shirya kansu, su tattali junansu. A gidan su amarya. Biki bidiri a nan ake bikin mai sunan biki, domin babu ce kawai babu a wannan rana, don tun daga kan uwar amarya har zuwa autar gidansu babu wacce ba ta canza tufa sau biyar zuwa wannan lokacin ba, dama bikin gidansu haka ne, idan aka ce ana sabgar da ta shafe su za ka ga suna canza tufa, tamkar a cikin rijiya suke janyo kuɗaɗen siyan su. Makiɗa kuwa kala-kala tun daga na Nijar har na maƙotanmu wato Najeriya, su ne ke waƙe ahalin gidan baki ɗaya da waƙoƙi.
Waƙoƙinsu kala-kala na amaryar da angonta. Ana cikin wannan shagalin saƙo ya iso musu cewar idan an je da amarya a ɓangaren mahaifiyarsa za a ajiye ta. Yayar Amna ce aka fara sanarwa saƙon. A gigice ta miƙe daga wajen kiɗan nan ta nufi ciki, tana fatan samun mahaifiyarsu, don ba ta jima da komawa ba daga wajen kiɗan ta fito ta zuba sefa iya sefa. A lokacin da ta same ta tana cikin ƙawayenta, ba ta sanar mata ba sai da ta kiraye ta a ciki, don a rayuwar da suka saba da mahaifiyarsu ta koya musu, ko aminanta ba ta lamunce su ji sirrinta ba balle mutanen gidan da zagaye. Suna shiga ta sanar mata wannan bayanin da ya saka uwar yin turus, kafin ta ɗan yi wani yanayi da fuskarta, sai kuma ta kai wajen kujerar ɗakinta ta zauna tana faɗin, "Ba ni wayata na kira Hajiya." A'a fa ba zai yiwu ba, dama ta faɗa min in shirya Amna sosai, don uwarsa ta fi ƙarfinsa, ta gama shanye shi sai yacce ta yi da shi. Don bala'i ba ma za ta bari ta je ɗakinta daren farko ba, sai dai a sauke ta a wajenta. Ta yi mata uban me? A'a fa, kar matar nan ta sake ta shigo lamarina, don na yi watsi da ita a baya ba za a ce min komai a kan yarinyata ba, kuma tun da Amna ta nuna ta ji ta gani tana son sa an gama, sai dai ya manta da ita uwar tasa ba dai Amna ba. Wayar ta miƙo mata, cike da isa ta danna wa Hajiya Rufaida kira, wato mahaifiyar su Salima, ita ta sani a familin, tare suka yi karatu, kuma a rayuwa ta yau da gobe idan wani abu ya same su sukan ziyarci juna. A yanzu da maganar auren nan ta ƙullu kuwa sai zumuncin yake son dawowa sabo dal, saboda Hajiyar ta faɗa musu gaskiyar lamari cewar sai sun yi da gaske saboda mahaifiyar Malik muguwa ce, ƙiri-ƙiri su ta raba su da mijinsu, haka kuma ɗanta ta gama shanye shi, sai yacce ta yi da shi. Da taƙama, kalar yacce take ji da kanta a matsayinta na matar gagarumin mai kuɗi, ta amsa sallamar Hajiya, ta ɗan ja iska cike da isa ta ce, "Hajiya, yanzun magana ta zo mini. Kishiyarki ta ce wai a fat ɗinta za a sauke Amna, ta san kuwa da wa take tafe?" Hajiya da bata san da maganar ba ma sai da ta miƙe zaune tana muntsuke idanuwanta, saboda tun ɗazun ta shige da nufin za ta yi sallah ta yi kwanciyarta tana hutawa, don ta gaji sosai da hayaniyar nan, ga shi yanzu komai ya zama na bala'i, jiranka kawai ake yi a ga ka yi wani abin yanzu a rikita maka lissafi. A natse ita ma da kalar nata isar ta ce, "Wai Amira ɗin ta faɗi haka? Yaushe kuma?" Cike da basarwa irin ta masu kuɗi ta ce, "Yanzu Mama ta zo min da maganar. Hajiya ba fa zan yarda da abubuwan nan ba fa, gaskiya na san darajar 'ya'yana, kuma mun san 'yancin kanmu." Tun kafin ta shiga za ta fara gasa mata aya a hannu. Hajiya ta taɓa baki, tana gyara zamanta ta ce, "Kaɗan kika gani a tarin muguntar matar, idan kika yi wasa sai an rikita miki lissafin yarinya." To masu saurare, bari mu dakata a nan sai shirinmu na gaba insha.